Babban hafsan sojin saman Najeriya, Air Marshal Hassan Abubakar, ya bayyana cewa lafiyar jiki da ta hankali na da matuƙar muhimmanci a wajen gudanar da aikin soja. A jawabin sa yayin atisayen Road March wanda akan gudanar duk bayan watanni 3 na shekarar 2024 wanda aka gudanar a Abuja, babban birnin tarayya, Hassan Abubakar ya ce wannan atisayen ba kawai ɗabi'a ce ba, amma hanya ce ta tabbatar da lafiyar jiki, ƙarfin tunani da haɗin kai tsakanin jami'an soji. Inda ya ce rundunar sojin Najeriya na aiki tuƙuru don inganta kayayyakin wasanni, ciki har da sabbin ɗakunan motsa jiki da ake gudanarwa a hedikwatar don tallafawa shirin lafiyar sojoji.
And camaraderie amongst personnel.
Ya ce shirye-shiryenmu na lafiyar jiki da hankali suna da muhimmanci wajen samun nasarar ayyukanmu. Dole ne mu kasance cikin shiri a kodayaushe domin mu fuskanci kalubalen tsaro da ke tunkaro.
This is in line with one of the key enablers of my command philosophy.
Ya ce wannan ya daidai tsarukan jagoranci na rundunata wanda ke mai da hankali kan horo da ci gaba domin cin nasara a ayyuka.
We therefore remain committed.
Ya kara da cewa wannan atisaye wani gagarumin nuni ne ga ƙarfin da sojoji suke da shi, wanda ke tunatar da su game da buƙatar kasancewa cikin shiri don kare ƙasa. Ya ce atisayen da muka yi ya nuna jajircewa da tsayin daka wanda ke bayyana matsayin sojojin sama na Najeriya. Yana kuma ƙara fahimtar da mu cewa mu ƙara kasancewa cikin shiri da kula da jiki da kuma hankali wanda ya zama wajibi ga aikin soja. Abubakar Hassan ya nuna jimaminsa game da rasuwar sojoji biyar a wani hatsarin mota yayin da suke kan hanyar su daga Yola zuwa Abuja don wakiltar Najeriya a gasar wasannin sojoji ta Afirka na shekarar 2024. Ya kuma kira ga ɗaukacin sojoji su ci gaba da kula da lafiyarsu don biyan bukatun aikinsu. Air Marshal Abubakar ya kuma bayyana cewa ya amince da gina sabon ɗakin motsa jiki tare da umartar bincike kan halin ɗakunan motsa jiki a sauran sassa na hedikwatocin rundunar sojin saman Najeriya domin sanin inda ake buƙatar gyara domin a gyara shi. Inda ya ce rundunar sojin saman Najeriya na mai da hankali sosai kan wasanni, musamman ma ta hanyar tabbatar da cewa dukkanin jami'ai suna shiga wasannin motsa jiki a dukkanin sassan rundunar. A cikin jawabin nasa ya kuma yaba wa tawagar rundunar sojin saman Najeriya bisa lashe gasar ƙwallon raga ta Division 1 wanda ya ba su damar shiga gasar Premier. Har ila yau ya yi fatan tawagar ta rundunar sojin saman Najeriya za ta yi fice a gasar wasan sojin Afirka da za a gudanar nan gaba a Abuja. Inda ya kira ga waɗanda aka zaɓar don shiga gasar da su cire damuwar haɗarin da ya faru su kuma yi aiki tuƙuru a gasar da ke tafe. Ƙarshen rahoton kinan, Lawali Ibrahim Babangida.